Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu na yau. Ga wani sabon labari da ke yawo a kafafen sada zumunta wanda ya ɗauki hankalin al'umma, musamman a arewacin Najeriya. Fitaccen mawaƙi wanda aka fi sani da sarkin mawaƙan Hausa, wato Dauda Kahutu Rarara, ya sake fitowa da wata sabuwar waƙa ta murnar zagayowar ranar haihuwa wacce ya sadaukar ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Wannan waƙa dai ta haifar da cece-kuce a tsakanin al'umma, inda mutane da dama ke tofa albarkacin bakinsu kan wannan lamari. Wasu na ganin wannan mataki na mawaƙi ya zo ne a daidai lokacin da ake fama da matsalolin tsaro da kuma ta'addanci a sassan arewacin Najeriya, inda al'umma ke ci gaba da kokawa tare da bayyana damuwarsu kan halin da ake ciki. Sai dai kuma abin da ya ƙara ɗaukar hankali shine yadda wasu ke cewa mawaƙin bai fito fili ya yi magana kan waɗannan matsaloli ba, amma sai gashi ya fitar da waƙa ta murnar ranar haihuwar shugaban ƙasa. A gefe guda kuwa akwai masu goyon baya da ke bayyana cewa wannan lamari ra'ayi ne na kashin kai, kuma hanya ce ta nuna farin ciki da girmamawa ga shugaba. To masu sauraro, a taƙaice wannan lamari ya bar tambaya a zukatan mutane. Shin wannan waƙa alama ce ta goyon baya ko kuwa akwai wani abu da ya kamata a duba a ciki? Me za ku ce game da wannan waƙa ta birthday da Dauda Kahutu Rarara ya yi wa Bola Ahmed Tinubu? Kada ku manta ku kasance tare da mu a duk inda kuke.